Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shine wannan ƙara wanda su shugabannin APC na jihar Kano suka kai, suna kalubalantar sakin kuɗi zuwa zababbun ƙananan hukumomin jihar Kano. Gaskiya sun yi shi akan harkar doka, akan hanyar doka. Me yasa na ce haka? Shine kamun a yi zaɓen nan, su akwai jam'iyya, ita jam'iyyar NNPP, kasan ta zo tana ita ce jam'iyya mai abin nan, mai kayan daɗi, wato mai su abarba da sauransu, kayan daɗi kenan, kayan lambu. To daga baya sai wasu suka je suka sake yin wata jam'iyya, suka sake kiranta sunan NNPP, suka saka hoton wannan hula da mutanen nan ke zuwa hular ƙwaya suka ɗauka, da kuma littafi mai tsarki aka saka a ciki, aka ce to wannan shine sabon sign ɗin wannan jam'iyya.
da littafi,
To su kuma masu jam'iyya na ainihi sai suka kai kara, suka ce wannan ba shine logo ɗin jam'iyyar su ba, saboda haka ba wata jam'iyya da ya kamata ta shiga zaɓe da wannan tuta. Wanda kuma daga baya ko ta nuna cewa waɗancan mutane masu kayan daɗi su ne halattattun masu jam'iyya kamar yadda ya kamata. To kuma tun da kaga cewa akwai ja in ja a cikin jam'iyya, ba a san waye mai ita ba, duk wanda suka tsayar, bare kuma an tsayar da 'yan takarar nan duka a ƙarƙashin waccan matan ƙwaya wanda aka yi, wanda shi jagoran Kwankwasiya ya kafa. Su kuma suka ce ko ta ce kuma ba a amince ba, wa'ancan ne aka amince da masu jam'iyya. To idan ku baka da jam'iyya, kaga baka shiga zaɓe ba. To idan ku ba a yi zaɓe da mutane halatta, me za a ba waɗanda ike ba halattattun zababbun shamomi ba ne a ba su kuɗin da aka ce a baiwa halattattun?